A labaran namu ne za ku ga yadda Majalisar Dokokin Jihar Kano ta ce jinkirin komawarta daga hutu ba shi da alaƙa da batun tsaro. Majalisar Wakilan Najeriya za ta ƙirƙiro ƙarin jiha a kudu maso gabashin ƙasar. Ita kuwa ƙungiyar masu ƙanana da matsakaitan masana'antu ta Najeriya NASI ta buƙaci gwamnonin Najeriya su yi koyi da gwamnan jihar Jigawa wajen haɓaka masana'antu. Ita kuwa hukumar da ke yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa reshen jihar Kano ta ce ta gano yadda ma'aurata ke koyawa abokan zamansu ta'ammali da kayan maye. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin labaran ƙasa Najeriya daga nan tashar ta Gasau TV wadda ke yaɗa shirye-shiryenta ta manhajar YouTube, da kuma kanin labaran kuka riga kuka kalla, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Bashir Ahmad. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya miƙa ta'aziyyarsa bisa rasuwar ɗan jaridar RFI Hausa Kabir Yusuf. Tinubu ya sanar da hakan ne ta cikin wata sanarwa da mashawarcinsa kan yaɗa labarai Ajuri Ngelale ya fitar, inda ya bayyana rashin a matsayin mai girma duba da ƙwarewar da yake da ita fannin aikin jarida. Da safiyar yau ne abokin aikinsa Bashir Ibrahim Idris ya sanar da rasuwar tasa ta cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na Facebook, inda ya ce ya rasu a birnin Kano da ke arewacin ƙasar. Kabir Yusuf ya rasu ne bayan wata gajeriyar jinya kwanaki kaɗan da komawarsa Najeriya daga Saudiya, inda ya sauke farale. Marigayi mai shekaru 64 ya kwashe shekaru yana aikin yaɗa labarai, wanda kuma kafin rasuwarsa ya kasance wakilin sashen Hausa na Rediyo Faransa a fadar shugaban ƙasa da makafatanin birnin Abuja, Najeriya. A ƙarshe jaridar GTR Hausa da mata ta Gasau TV na miƙa ta'aziyar ta ga dukkan iyalan mamacin da ma dukkan abokan aikinsa, har ma ta fatan Allah ya ji kansa kuma ya rahamshe shi. Majalisar Wakilan Najeriya ta gabatar da ƙudurin ƙirƙiro ƙarin jiha guda da za a riƙa kira jihar Ekiti a yankin kudu maso gabashin ƙasar. Ƙudurin, wanda Amobi Godwin Oga tare da wasu 'yan majalisa huɗu suka gabatar, ya tsallake karatu na farko a majalisar a zamanta na jiya Talata. Ƙudurin na buƙatar yin gyara a sashe na uku na kundin tsarin mulkin ƙasar domin goge lamba 36 tare da mai gurbinta da lamba 37 don baiwa sabuwar jihar damar shiga jerin jihohin ƙasar, sannan a saka Ekiti bayan Enugu cikin jerin sunayen jihohin ƙasar. Sabuwar jihar da za a yanka daga duka jihohin yankin biyar za ta ƙunshi ƙananan hukumomi 11, inda Lokpanta da a yanzu ke cikin jihar Abia za ta kasance babban birnin ta. Haka zalika Majalisar Dokokin Najeriya ta ce an shigo da gurɓataccen man fetur da dizal ƙasar. Da yake gabatar da wani ƙuduri a yau Laraba, Santa Soko Mpenyang ya ce a ranar 16 ga watan Yulin shekarar nan da muke ciki, wani rahoto ya nuna cewa wasu jiragen dakon kaya 12 sun kai tan 660 na man dizal zuwa birnin Lome na Togo, inda daga nan aka rarraba su zuwa ƙasashen Afirka ta Yamma, musamman Najeriya. A cewar sa, ingancin man bai kai na wanda aka saba amfani da shi a Najeriya ba. Ya kuma ce duk da hukumar kula da haƙuwa da kuma cinikin man fetur ta Najeriya ta sauya dokokin nau'in man da ake amfani da shi kamar yadda sabuwar dokar man fetur ta tanada, ba ta iya saka ido kan amfani da man fetur a faɗin ƙasar. Daga baya majalisar ta kafa kwamitin gaggawa don bincika man da ake shigowa da shi wanda suka ce yana da haɗari. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta ce jinkirin komawarta daga hutu ba shi da alaƙa da batun tsaro. Majalisar ta sanar da hakan ne a daidai lokacin da ke musanta labarin cewa ta yi jinkirin komawa aiki ne saboda barazanar tsaron da take fuskanta akan dambarwar masarautar Kano. Kakakin Majalisar Dokokin Kano, Right Honorable Jibril Ismaila Falgore, ne ya sanar da hakan ta cikin wata sanarwa da mai magana da yawunsa Kamaluddin Sani Shawayi ya yi kowa jaridar GTR Hausa a safiyar yau Laraba, inda ya ce labarin ba shi da tushe ballantana makama. A cewar Falgore, wannan labari mai haɗari da wasu mutane ke yaɗawa wanda ke cewar mun ƙi komawa zaman majalisa saboda barazanar tsaron da muke fuskanta akan dambarwar masarautar Kano ba gaskiya ba ne, domin kuwa babu wani labari makamancin wannan koma mai kama da shi, in ji Falgore. Sanarwar ta kuma ayyana ranar 15 ga watan Yuli a matsayin ranar da za ta dawo daga hutun da ta yi domin ci gaba da samar da managartan ƙudurrukan da za su dace da manufofin gwamnatin Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf na ciyar da jihar gaba. A ƙarshe sanarwar ta yi fatan al'umma za su yi watsi da wancan labari da ake yaɗawa kuma su ci gaba da yin addu'o'in samun zaman lafiya da kwanciyar hankali a lungu da saƙo na jihar. Ita kuwa ƙungiyar masu ƙanana da matsakaitan masana'antu ta Najeriya, wato Nigerian Association of Small Scale Industrialists, NASI, ta buƙaci gwamnonin ƙasar su yi koyi da gwamnan jihar Jigawa, Malam Umar Namadi, wajen haɓaka masana'antu a jihohinsu. Ƙungiyar ta bayyana haka ne a yin taron masu ruwa da tsaki na ƙungiyar wanda shugaban ƙungiyar na ƙasa, Chief Dr. Solomon Daniel Bamfa, ya jagoranta Har ma ta yaba da matakin gwamnan Jigawa na sanya hannu akan yarjejeniyar bunƙasa masana'antu da kuma buɗe sabon ofishin bankin bunƙasa masana'antu, wato Bank of Industry, a Dutse, babban birnin jihar. A jiya ne gwamnatin jihar Jigawa ta zama ta farko da ta shiga irin wannan yarjejeniya ta kuɗin da ke naira biliyan 6 a tsakaninta da bankin bunƙasa masana'antu na ƙasa da kuma gidauniyar haɗaka Matching Fund, da yadda masu ƙanana da matsakaitan masana'antun jihar za su iya karɓar bashi domin bunƙasa sana'o'insu. Da yake zantawa da jaridar GTR Hausa a daren jiya, ma'ajin ƙungiyar na ƙasa Dr. Abubakar Tanko Bala ya ce babu shakka za a magance matsalolin ƙasar nan matuƙar gwamnatocin jihohi suka yi koyi da takwararsu ta jihar Jigawa. Duba da hakan zai ba da damar magance matsalar rashin aikin yi da barazanar taɓarɓarewar tattalin arziki da suka zama ƙashin bayan matsalolin da suka dami ƙasar. Bugu da ƙari, Bala ya kuma ce jihohin ƙasar za su samu hanyar ƙaruwar kuɗin shiga ta hanyar bunƙasa ƙananan masana'antu, lamarin da zai ba su damar rage dogaro da kuɗin kasafin da suke samu daga gwamnatin tarayya. A da haka ne ƙungiyar ta yi fatan dukkan jihohin ƙasar za su yi koyi da gwamnatin jihar Jigawa ta yadda zai zama rayuwar al'ummar jihohin su ta inganta yadda ya kamata. Yarjejeniyar gwamnatin jihar Jigawa za ta samar da bashin haɓaka ƙananan sana'o'i irin su kamfanonin yin bulo, tiles, fenti, kayan kwalliya, kafintoci da sauransu. Kuma masu kallon mu, kada dai ku sha'afa. Labaran ƙasa Najeriya na zuwa muku ne daga nan tashar Tagasau TV wadda ke yaɗa shirye-shiryenta ta manhajar YouTube, da kuma kashin farko na labaran kuka kalla, yanzu kuma ga kashi na biyu. Hukumar da ke yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa reshen jihar Kano ta ce ta gano yadda ma'aurata ke koyawa abokan zamansu ta'ammali da kayan maye. Babban kwamandan hukumar na jihar Kano, Abubakar Idris Ahmad, ne ya sanar da hakan a yayin da yake zantawa da manema labarai a ofishinsa, inda ya ce matsalar tana faruwa ne a sakamakon yadda miji ko kuma mata ke koyawa abokin zamansa ta'ammali da kayan maye sannu a hankali. Kwamandan ya ƙara da cewa tuni shiri ya yi nisa wajen miƙa wani ƙuduri ga gwamnatin tarayya da ta jihar Kano wanda zai ba da damar fara gwajin masu ta'ammali da ƙwayoyi domin magance matsalar a gidajen aure. Bugu da ƙari, ya kuma ce shawarwari sun yi nisa daga masana doka da kuma malamai akan hanyar magance wata sha da fatocin miyagun ƙwayoyi a jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. A ƙarshe ya buƙaci al'umma da su bawa hukumar goyon baya wajen magance harkar shaye-shaye da kuma safarar miyagun ƙwayoyi a faɗin ƙasar. Ita kuwa babbar kotun jihar Osun ta yanke wa wasu masu garkuwa da mutane biyar hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan samun su da laifin sace wani mutum mai suna Alhaji Ibrahim Adamu suka kuma kashe shi. An gurfanar da mutanen biyar a gaban alkali bisa tuhume-tuhumen da suka ƙunshi haɗa kai, yayin garkuwa da mutum da kuma laifin kisan kai, zargin da suka musanta lokacin da aka gurfanar da su a ranar 28 ga watan Oktoba shekarar 2021. A yayin sauraron shari'ar, lauyan gwamnati Farimi Moses ya gabatar da hujjoji da ke nuna cewa mutanen biyar sun yi garkuwa da Alhaji Ibrahim Adamu a ranar 17 ga watan Afrilun shekarar 2018 daga gidansa da ke karamar hukumar Ede Arewa a jihar Ogun. Daga bisani suka kashe shi bayan da iyalansa suka biya kuɗin fansan naira miliyan 3. A nasa ɓangaren, lauyan waɗanda ake zargi ya ce hujjojin masu gabatar da ƙara ba su da ƙarfin da za su iya gamsar da kotu. To sai dai lokacin da take yanke hukunci, mai shari'a Kudirat Akano ta ce kotu ta sami mutane biyar da laifuka huɗu da aka tuhume su da su, inda ta yanke musu hukuncin kisa ta hanyar rataya. Gwamnan jihar Bauchi Alhaji Bala Muhammad Kauran Bauchi ya ziyarci jihar Borno domin yin ta'aziyar mahaifiyar tsohon gwamnan jihar Ali Modu Sheriff. Gwamnan, wanda yake tare da matarsa Dr. Aishatu Bala Muhammad, ya je ziyarar ta'aziyyar ne jim kaɗan bayan dawowarsa jihar Bauchi daga ƙasar Saudiya domin sauke farale. A yayin ziyarar, gwamnan ya yi addu'ar Allah ya ji kanta ya rahamshe ta ya kuma bawa iyalanta haƙurin rashin da suka yi. A ƙarshe tsohon gwamnan jihar Borno Ali Modu Sheriff ya bayyana godiyarsa ga gwamnan har ma ya fatan Allah ya saka masa da alkhairi. Labaran kenan, sai dai kafin yi sallama ga tashin muhimman kanin su. A labaran namu ne kun ga yadda majalisar dokokin jihar Kano ta ce jinkirin komawarta daga hutu ba shi da alaƙa da batun tsaro. Majalisar Wakilan Najeriya za ta ƙirƙiro ƙarin jiha a kudu maso gabashin ƙasar. Ita kuwa ƙungiyar masu ƙanana da matsakaitan masana'antu ta Najeriya NASSI ta buƙaci gwamnonin Najeriya su yi koyi da gwamnan jihar Jigawa wajen haɓaka masana'antu. Ita kuwa hukumar da ke yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa reshen jihar Kano ta ce ta gano yadda ma'aurata ke koyawa abokan zamansu ta'ammali da kayan maye. A madadin dukkan waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar labaran, ni Bashir Ahmad da na karanto nake cewa mu kwana lafiya.